Tabarmar kunya.
Daina kuka Hafsa, ki dogara ga Allah, rayuwa tarihi wataran sai labari.
Ya zan yi da raina, rayuwa ta yi zafi, na yi roƙon Allah ya fidda ni cikin garari.
Naga komai yayi zafi, magani na sa Allah. In kina kuka Hafsa, za ki sa na yi ƙwalla. Damuwarki tana yi wa zuciya bulala. Hafsa, ki daina hawaye, damuwarki ki janye, idan da kina yi shi yake sa na ɗare-ɗare. Daina kuka Hafsa.
Wannan abin ya yi min yawa. Wai ina kike so in sa kaina ne? Haba Hafsa, wannan wani irin wulakanci ne? Ki sani tun da kika samu wannan cikin, kike bakin ciki da baiwar da Allah ya baki, wadda ba a kasuwa ake sayan ta ba. Ki kuma sani sai wanda Allah ya nufa yake masa wannan baiwar. To gaskiya abin ya ishe ni. An ki sani zan iya ɗaukan dukkan wani mataki da na san zan iya ɗauka akan faruwar wannan abin. Amma a ce mutum kullum kuka, babu damar in samu farin ciki.
Ya isa haka, ya ishe ka haka. Bayani ba zai gamsar da kai ba. Iya zance, sarrafa harshe ba zai sa ka fahimta ba. Ko da a ce ka jima, tunaninka zai iya toshewa ko kuma ƙwaƙwalwarka ya tarwatse. Tunda nake a duniya ban taɓa jin macen da ta shiga hali irin wacce nake shi ciki a yanzu.
Daina kuka Hafsa, ki dogara ga Allah, rayuwa tarihi wataran sai labari.
Ya zan yi da raina, rayuwa ta yi zafi, na yi roƙon Allah ya fidda ni cikin garari.
Naga komai yayi zafi, magani na sa Allah.
Alhaji, wajen Allah suna ne ba ka yi ko kuwa? Ko kusan ganina ne ba ka yi a rayuwarka? Tunda muka haɗu da kai, ban taɓa ganin murmushinka ba, ko da sau ɗaya. Kullum a cikin kuka kake. Kuma ka ƙi ka gaya min abin da yake damunka. Baka sani ba ko ina da maganin matsalar.
Baki da maganin damuwata. Na ce miki baki da maganin damuwata. Damuwata daidai take da guguwar annobar da take watsa duk farin cikin duniya ga baki ɗayanta. Babu abin da nake iya ganewa. Kwakwalwata ta lalace. Ke dai kawai ki dinga yi min addu'a. Allah ya kiyaye ɓacin rana.
Sai dai ɗazu Hafsat ta bugo waya.
Ita ce?
Gaya min gaskiya, me ta faɗa?
Haba Alhaji, na ga hankalinka duk ya tashi. Yarka ce fa Hafsan nan, kuma yarka ta cikinka. Ya na ga daga cewa ta buguwa na ga duk hankalinka ya tashi.
Kin yi sallah ne?
Na yi sallah.
Tashi ki tashi.
Allah ne masani, Allah ne masani, Allah ne masani, Allah ne masani. Waye ke da sani? Allah ne masani, shi ne ke magana.
Hafsa! Hafsa! Ki zo, ga Hajiya ta zo.
Allah ne masani.
Hafsa, ga Hajiya yau.
Sannu da zuwa.
La Hafsa.
Hajiya, ban taɓa ganin ki ba sai yau.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hafsa.
Cikin ne? Cikin ne? Cikin ne?
Menene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene? Cikin ne?
Sai asibiti, sai asibiti.
Hajiya, ai ba komai, ba haihuwa ba ne. Domin kin san ita mace mai ciki sai zuwa asibiti akai-akai. Cikin wata 8 ne. Sai wata mai zuwa muke sa ran za ta haihu.
Wata 8? Auren da ko wata 5 bai ba za ki ce mun wata 8?
Wai ɗan da ke cikinta shine wata 8, ko ko za mu ci gaba da wata 8 ne kafin ta haihu?
Ciki wata 8 ne.
Amir.
Kuma kun bincike ta sosai kuwa?
Ƙwarai kuwa, mun yi bincike sosai, gashi nan.
Kada ɗan shege za a haifa min a cikin zuri'ata. To wallahi ba zan yadda ba, mu je gidan a yau za ta bar gidan. Tashi mu tafi. Fito ki bar min gidan ɗana. Da ɗan titi kike so ki haifar min a cikin gidan ɗana? Ko kina tunanin shi ma a titi na haife shi? Ki fito ki bar min gidan ɗana.
Na ji, kin ce in fita in bar gidan nan. Zan bar gidan nan. Dama kuma na san akwai ranar da za ta zo mai kama da ta yau. Ban cancanci zaman gidan aure ba. Ban cancanci tarbiyyar yara ba. Ba na fatan Allah ya bani aihuwa a duniya, ballantana har ɗan da na haifa. Abin da ya faru da ni ya faru a kansa.
Amir, na ce ka sake ta.
Na san za ka yi mamaki da kaga haka ya faru. In baka manta ba, dama na faɗa maka ba za ka iya ba. Yanzu abin da nake so da kai, kawai ka aikata abin da mahaifiyarka ta ce ka yi a kaina na saki.
Ka sake ta mana!
Ya zan yi da raina, rayuwa ta yi zafi.
Hafsa,
Roƙon Allah ya fidda ni.
Na sake ki saki ɗaya. Allah ya kwance kullun da ke kanki.
Naga komai yayi zafi, magani na sa Allah. In kina kuka Hafsa, za ki sa na yi ƙwalla. Damuwarki tana yi wa zuciya bulala. Ki Kalli samaniya, tabbas za ki gano haske na wata. Ki an kare gefe, za ki gano zara na ta haskenta. Da ba mu da laifi, sai mu tsaya junan mu mu fuskanta. Ki tsaye da hawaye ya daina kwaranye, mu ba a sanni cikin lamarin nan karemi hanzari.
Bisalati Allahumma salli ala Mahdi.
Habibal Mahabubi Sayyidi Mahamudi.
Na gode Allah da ya sa ke da bakin ki kika buɗe baki kika ce zan aihu. Amma na ga wasu auren ma suke nema da kuɗin su ba su samu ba.
Ki daina kuka Hafsa, ki dogara ga Allah, rayuwa sai labari.
MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Ki dogara ga Allah, rayuwa sai labari. Damuwarki tana yi wa zuciya bulala. Hafsa, ki daina hawaye, damuwarki ki janye, idan da kina yi shi yake sa na ɗare-ɗare.
Mai gadi, don Allah don Annabi, na zo gunka ne in roƙi wata alfarma. Sannan kuma in tambaye ka wani abu.
Allah ne masani.
Don Allah don Annabi, na son roƙe ka da ka taimaka ka ɗauke ni ka tafi da ni duk inda kake so. Ka kashe ni ba tare da kowa ya gan sani ba ko ya gan ka ba. Ko kuma akwai wata masahaba da ta amince mutum ya kashe kansa. Ina so ka gaya min, sannan kuma ka zaɓi abu ɗaya a cikin guda biyu da na ƙirga ka aikata shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba hajiya, ai komai in yayi zafi maganin sa Allah. Ta yaya za a yi na kashe ke ni ki jefa ni a cikin masifa? Kuma ni a tunanina a musulunci babu wata dama da Allah ya ba ɗan adam ice ya kashe kansa. Ni ba ni da wani abu da zan iya miki illa in miki addu'a Allah ya kawo miki tallafinsa a cikin ikonsa. Amma ban da wannan ba na jin Alhaji, ni dai a tunani Alhaji zai aikata irin wannan fasadin. A dai bincika, a tsaya bincika. Inna lillahi.
Hafsa, za ki sa na yi ƙwalla. Damuwarki tana yi wa zuciya bulala.
Ni wallahi ba za ku mai da ni wata kamar wata sauna ba wallahi a cikin gidan nan. Kuna da kirkita min kwakwalwata. Na kasa fahimtar me yake faruwa. Ko dan ba ni na haife ta ba ne.
Kafin ki ji kenan. To idan kika ji kwakwalwar ta ki ragargajewa za ta yi. Hafsa ya ta ce. Ni na haife ta. Amma ina baƙin cikin kasancewa ta ni ne ubanta. A Dalilin abin da kike so ki ji, ko ɗanɗanon zaƙi ko na gishiri ba na ji akan harshe na. Labari na daidai yake da tashin duniya gabaki ɗayanta. Hafsa ‘yata ce da nake alfahari da ita a da. Ki jira ni, zan fasa kwai kafin duniya ta la'anci abin da na aikata a cikin la'antaccen al'amari na.
Bisalati Allahumma salli ala Mahdi.
Habibal mahabubi sayyidi Mahamudi.
Wa alihi wa sahbihi rasul muradi.
Bijayi nabi
Rasul maki.
Ka yayi damuwar matata Allah ƙadiri.
Umma! Umma!
Na'am! Hafsa. Lafiya?
Ciki na ciwo.
Wai wace?
Allah ne masani.
Ya mutu astagis. Tashi tashi mutu asibiti tashi. Ya hankali ya hankali.
Allah ne masani.
Sannu. Ya hankali fa.
Allah ne masani.
Sannu sannu.
Waye ke da sani? Allah ne masani. Shi ne.
Alhaji.
Allah ne masani.
Me yake faruwa ne?
Hajiya na ga sun fita ita da Hafsa, kuma ina kyauta zaton haihuwa ce, asibiti suka je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji kai ka jarrabe ni da wannan musifa. Allah Ubangiji ka san ba zan iya ba. Shikenan jika.
Da lafiya.
Barwa Allah, ko me dalilin kukanki ke da zaki murna da farin ciki kin sauka lafiya kuma gashi kina yin kuka?
Dakta, wannan yaron da kike ganin shi ya fi banza watsewa, ya fi shege shegantaka. Kar ki ce za ki matsa, ki ji labarin yadda aka yi aka samu yaron nan. Saboda idan kika ce za ki yi haka, ke kuma daga lokacin tashin hankalin ki zai fara.
To Allah ya sauke.
Roƙon Allah ya fidda ni cikin garari.
Naga komai yayi zafi magani na sa Allah.
Dokto yaya? Ta sauka lafiya ƙalau, mun kai ta ɗakin hutu, za ku iya zuwa ku ganta.
Hafsa! Wannan wani irin bala'i ne? Za ki kashe wanda kika haifa a cikin ki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ke baiwar Allah, mai jaririn nan ya aikata miki? Ki sha naƙuda shi da wahala, amma kike nema ki kashe shi.
Lamarin rayuwata cike yake da hargitsi, mai hargitsa lissafin masu lissafi. Sannan cike yake da wargaza tunani mai hankali. In dai har ɗan nan zai rayu, to.
To ni ko zan mutu saboda ban san sunan ɗan nan ba.
To Ubangiji ya kawo miki sauƙi da rangwame a cikin al'amarinki.
Ki daina kuka Hafsa, ki dogara ga Allah.
Hafsa, wannan wani irin rashin mutunci ne da rashin imani? Me jariri ya miki kika isha da shi yake ta faman kuka? Me yasa kika raina na haka ne? Na tambaye ki me yake faruwa, kin ki sanar da ni. Na san da mahaifiyarki tana da rai, da ba kai ga haka ba. Wato saboda ni kin mai da ni abokiyar wasan ki ko? Shi zake ta min yawo da hankali da ke da mahaifinki.
Shi labarin zuciya a tambayi fuska.
Gaskiya ne. Rashin mahaifiyata shi ya haddasa min wannan halin da nake ciki. Na tabbata da tana da rai, da hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Amma da a ce kawai za ki toshe kunnenki wajen neman jin abin da ke bibiyar rayuwata, da ina tunanin zai fi miki. Don saboda jin abin da ke bibiyar rayuwata ba zai haifar miki da komai ba sai ɓacin rai. Sannan kuma a ƙarshe zai iya kawo miki sanadiyar mutuwar aurenki a gidan nan.
Bari na gidan nan? Ai ko sai dai in bar gidan nan, ya zama dole ku gaya min abin da yake faruwa, in ba ka ban bar muku gidan.
Mama. Mama, magana na zo mi. Mama, na zo in baki haƙuri ne akan duk abubuwan da suka zo suka faru a baya. Akan Hafsa. Mama, ki yi haƙuri. Ki kuma yafe mata. Wato mama, sai daga baya maganar dai gaskiya shine tun da Hafsa ta bar gidan nan, mama, har izuwa yanzu wallahi ban samu kwanciyar hankali ba. Ke ce mutum na farko a rayuwa da zai so ya ganni a cikin murmushi, cikin farin ciki, cikin haiba da walwala. Yau babu ita a tare da ni, kuma ba wani abu ba ne ya janyo tun fitar Hafsa daga cikin gidan nan.
Allah ne masani.
Mama, ki haƙuri. Maganar da nake so mu yi, mama, Hafsa tana cikin wani yanayi. Hafsa tana cikin wani hali. Kuma idan za mu yi la'akari da faɗin Manzo sallallahu alaihi wasallam
Ke da sani, Allah ne masani.
da yake tunatar da mu kan cewar duk wanda ya ji kan bawa, Allah shi ma zai ji kansa. To mama, me isa za mu ɗauki abin nan da zafi? Wataƙil matsalar da yarinyar nan Hafsa take ciki, wataƙil Allah ya kawo ni ne sanadiyyar warkewarta. Mama, na bi ta layinsu, da na bi ta layinsu an taru, wai ashe Hafsa fitowa ta ta rataye kanta. Allah ya so mutane suka kawo ɗauki, wannan ratayen bai faru ba.
Daɗina da kai, kai wawa ne, baka san me kake yi ba. So kake a ɗauko cikin shege a kawo mana cikin gida?
Mama, a halin yanzu da ake ciki, Hafsa ta haihu. Da ta haihu, jaririn ta ɗauka za ta kashe, nan ma bata samu nasara ba. To mama, shine na ga cewar idan kika bani dama kika yadda, ba cewa ne zan dawo da Hafsa cikin gidan nan ba. A'a, in ƙara shiga cikin rayuwarta. Wataƙila sanadiyyata duk matsalolin da take ciki, Allah ya kawo mata sanadin warkewa. In muka yi wannan mun yi jihadi. Ɗa na kowa ne. Ba mu san ina rayuwa za ta iya tafiya da mu ba.
Mama, ki dubi girman Allah. Ki dubi girman Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki yi haƙuri. Ki yafe wa Hafsa. Ko ba komai, Hafsa ƴarki ce.
To, Amir, na gansu da maganarka. Bari ɗan uwanka ya dawo. Idan ya zo sai ya kai ni nima in je gidansu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To mama, in je mana in kirawo shi ko?
Kan ma ka damu kanka, ka ɗan yi haƙuri, idan ya zo sai mu tafi da ni da shi. Ai ni na ansa na ce zan je ko? Kuma zuciyata ta riga ta yi sanyi. Na gamsu da bayanin duk da kamun.
Mama, na gode, Allah ya saka da alheri.
Mara mutunci. Na gaji da wannan rashin wannan iskancin naki a cikin gidan nan, kin ji ko? Yau sai kin gaya mun uban wannan ɗan na hannunki.
Ni ne ubansa. Ni ne ubansa kamar yadda na gaya miki, kuma ni ne kakansa. Na tsaya miki ana don kada kunyarki ta tarwatse.
Daga ina nake jin wannan maganar? Ko jin kunne na ne?
Abin da kika ji.